Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Ubangiji Allah ya kare mu muku al'umman Nijar. Kamar yadda muka fara magana tun jiya lokacin da za a gudanar da taron ƙasa, wanda mun yi kira da kuma jan hankali ga al'ummar ƙasa da su fahimci abin nan yadda yake da kuma irin manufofin da ake so a cimma a cikin wannan taro na ƙasa da za a yi. To alhamdulillahi, masha Allahu, yau 15 ga wata Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna mumu wannan lokaci, ya nuna mumu yadda aka gudanar da sha'anin bikin buɗe taro na ƙasa wanda za a yi insha Allahu tun daga yau har zuwa 19 ga wannan wata da muke ciki. Kenan yau mun ga bikin buɗe taro na musamman, gagarumin biki. Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan 'yan Nijar, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan 'yan Nijar, ya maida su tsintsiya maɗarminki ɗaya, ya kasance a yadda muke da mu yi fiye da haka nan ma. Domin wannan taro ya ƙara tabbatar ma duniya cewa al'ummar Nijar tsintsiya ne suke haɗe maɗarminki guda. Wasu abubuwa ne kawai suka zo suka gitta a cikin al'amuran rayuwa na ƙasarmu ta Nijar, wanda har ya kasance saɓani da kuma bambanci da sauran abubuwa suka shigo ciki suka dabaibaye mu yanayin rayuwar al'ummar ƙasarmu, yadda ake gudanar da harkoki. Wannan ba komi ba ne ba ya jawo mu wannan matsala face siyasa. Siyasa ita ce yau ta haifar wa Nijar rarrabuwar kanu da rashin jituwa da rashin ba ni ganin wane da mutunci da rashin ina ganin wancan yahi wancan yahi wancan. Ba komi ba ne ba ummul aba'isin ɗin dukkan waɗannan matsaloli namu. Wato siyasa ce ta jawo mu waɗannan matsaltsalu suka zo kuma suka dabarbarta mu al'amuran ƙasa, waɗanda suka hana ƙasanmu mu lumfasa mu ci gaba mu kai yadda muke so mu kai. Da a ce ƙasanmu dunƙule ne muke haɗe waje guda cif aka tafi tafiya guda, da yanzu ba wannan magana ba ce ake. Amma sabida Turawa sun shigo sun yi amfani da abubuwansu sun raba kawunan 'yan ƙasa, musamman wannan baƙar siyasa da suka kawo mumu, wallahi ta taka rawar a zo a gani wajen raba kan al'ummar Nijar. Siyasa wannan ta demokaradiyya ta taka rawa wajen rarraba kanun al'ummar Nijar. Ta taka rawa wajen haddasa gaba da ƙiyayya a cikin zukatan al'ummar Nijar, wanda da ba mu san shi ba, wanda da ba mu san wannan ba. Amma alhamdulillahi, yau wannan taro za mu cewa yadda aka fara shi lahiya, Ubangiji Allah ya sa a ƙare shi lafiya, kuma insha Allahu in Allah ya so ya yarda, ƙasanmu ta Nijar za ta yi gagarumar nasara musamman a wajen wannan taro da zai shata ƙa'idodi na sabuwar tahiyar ƙasarmu ta Nijar. Za mu ci gagarumar nasara. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa waɗannan mutane nagartattu da Allah Ubangiji ya ba da ikon zaɓo su, su yi aiki gaskiya da gaskiya bilhaƙƙi domin ƙasa, su yi aiki domin al'ummar ƙasa. Yau dukkan waɗannan mutane da aka zaɓo su su gudanar da wannan taro, babu mutumin da bai san halin da talakan Nijar ke ciki ba. Babu mutumin da bai san ƙasar Nijar tana cikin wani hali na ƙaƙanikayi, na yaya ne za a yi a fitar da ita daga cikin wannan hali, kuma 'yan Nijar su ne za su jajircewa su yi wannan aiki. Kenan yau waɗannan mutane da aka zaɓo su, mun ji daɗi da sun san abin da yake ma talaka ciwo, sun san menene matsalar ƙasar nan, kuma sun san menene za a yin shi, menene ya kamata a yi a girka shi domin tabbatar da ingantacciyar rayuwa da ingantaccen mulki da ingantacciyar shari'a da ingantaccen tattalin arziki da kiwon lafiya da ilimi wadatacce a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan waɗannan mutane sun sani, kuma insha Allahu in Allah ya so ya yarda za su yi aiki a kai. Za su yi aiki a kai.
Wasu sun yi ta tsegumi da aka gayyaci tsohin shugabanni a wajen wannan taro. Na yi magana na ce ma mutane su kwantar da hankalinsu, waɗannan mutane an kira su ne domin a buɗe taron nan da su, amma ba komi za su ciya ba, ba komi za su iya badawa ba a yi amfani da shi. To kun ga ba tsofin shugabanni kaɗai aka gayyata ba, an gayyaci mutane da yawa, duk wanda ke da ruwa da tsaki a cikin sha'anin tafiyar ƙasarmu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ku gane cewa ba za a barin wannan mutumin baya ba, saboda kowane irin hali ke ga wannan mutumin muna da buƙatar shi, matuƙar zai gyara ɗabi'ar shi ya zo a rungumi ƙasa, a rungumi talakawan ƙasa, a ma ƙasa aiki a ci gaba, babu shakka muna da buƙatar su. Kenan yau irin wannan tahiya ce yau da ni musamman ma yau na ƙara ganin wani abu wanda mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kautar da hankalin 'yan Nijar akan wannan abun. Wato kaf ɗinmu 'yan Nijar, ko ni da ke magana gaskiya hankalina bai kai ga wannan abun ba. Wato mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya shi. Mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da hikinkimu da baiwa da hangen nesa da Allah Ubangiji ya bashi wajen ganin cewa ya haɗa kan al'ummar Nijar. Kuma wannan ya yi matuƙar tasiri kuma zai ci gaba da yin tasiri. Ya yi tasiri kuma zai ci gaba da yin tasiri. Shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Lallai sun san abin da suke yi, sun san matsalar ƙasar nan tamu, kuma sun san menene za a yi ma ƙasar nan tamu mu zauna lahiya, mu samu ci gaba da kwanciyar hankali. Da haka nake cewa 'yan uwa 'yan Nijar, wannan taro da aka fara shi, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya. Kuma ina kira ga 'yan Nijar mu mai da hankali, mu sa hankalinmu waje guda, duk wajen abin da za a tattauna wajen wannan taro, duk abin da za a tattauna a wajen wannan taro, mu mai da hankali a kan wannan abu, a kan maganar ƙasanmu da incin ƙasanmu da tabbatar da incin da walwala na al'ummar ƙasanmu ta Nijar. Mu sa ido, ta haka za mu riƙewa mu tabbatar da cewa ƙasarmu ta Nijar za mu samu abin da muke so insha Allahu, in Allah Ubangiji ya so ya yarda. 'Yan uwa 'yan Nijar, wallahi tallahi shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP akwai hange na musamman da suka yo a cikin wannan taro. Wannan taro, wani ya yi mana magana ya ce an saba yin irin wanga taro, amma wannan taro ya bambanta da wanda aka yi a baya. Gaskiya wannan taro ya bambanta da tarurruka da aka yi a baya na bayan juyin mulki na ko da wane lokaci. To wannan taro ya bambanta da waɗannan tarurruka. Kuma insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan taro zai haifar wa Nijar ‘ya'ya masu idanu, nagartattun ‘ya'ya waɗanda suka san ƙasa, waɗanda za su yi aiki da gaskiya, waɗanda za su yi aiki domin ƙasa, domin 'yan ƙasa. Yau duk maganar da muke yi a kan talakan ƙasar Nijar, menene ya kamata a yi mishi, menene ya kamata a tsaida mishi, menene ya kamata ya zama doka, menene ya kamata ya kasance babu wani mai iko, babu wani ma'aikacin gwamnati, babu wani mahaluki ɗan ƙasar Nijar da zai iya taka wannan doka ta ƙasa idan aka shata ta. Wannan shine tafiyar da muke so ƙasarmu ta hau turba nagartacciya. Kuma insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, yadda aka fara wannan taro, insha Allahu za a haifar da ‘ya'ya masu idanu. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kare mu waɗannan shugabanni namu da suka fito da wannan tsari. Domin wannan taro an saba yin irin shi a baya, amma wannan ya bambanta, wannan ya bambanta da tarurruka da aka saba yi a baya. 'Yan uwa 'yan Nijar, muna yi muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da yaɗa saƙonninmu a ko'ina domin dukkan ɗan Nijar ya san abin da ƙasanmu muka sa ma gaba kuma abin da muke so mu cimma. Duk abin da muka gani a wajen wannan taro za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu ƙara kwatanta ma mutane shi wannan abu, mu ƙara fahimtar da mutane shi wannan abu, yaya ne, yaya kuma muradi, wani guri ne ake so a cimma a cikin wannan tafiya. Muna yi muku fatan alkhairi.